بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, muna salati da sallamawa ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa tashin alkiyama. Allah ya sa muna ciki. Bayan wannan muna addu'a ga magabatanmu, mu'assisi na wannan alkhairi a Sheikh Ismail Idris, da sauran magabata da suka yi aiki don ci gaban musulunci duk inda suke a duniya. Muna addu'a ga jagoran wannan ƙungiya, Fadilati Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah taimake shi, ya masa kariya, ya ɗora shi akan daidai, ya taimaki dukkan masu taimakonsa wurin wannan aiki na ci gaban musulunci, masu taimakawa da dukiya, da ilimi, da dukiya, da matsayi da Allah ya ba su, da kuma shawarwari da tunani. Muna addu'a Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Muna addu'a ga dukkan bayin Allah da muke haɗuwa a wannan masallaci muke mudarasa, ma'ana muke dudduba hukunce-hukunce da suka zo a littattafai na shari'a gwargwadon hali. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To, kamar yadda muka sani, yau Asabar muna karanta ilmul fara'id. Makon da ya gabata mun karanta al-ahkamul muta'alliqa bitarika, hukunce-hukunce da suka rataye da gado. Idan mutum ya bar duniya, ba yadda aka ga dama za a yi da dukiyarsa ba, shi ma ba yadda yake so kawai zai yi ba. Ma'ana, idan so samu ne, mutumin da yake da ɗa a cikin ‘ya'yansa ya ƙi masa biyayya, ba irin wahalar da shi da bai yi ba, zai iya cewa ko in na mutu kar ya gaje ni. Wasu sun sha faɗa haka, amma ko ya faɗa banza, kar dai ya riga ya mutu ɗin kawai. Domin in ya mutu ɗanka ko zaginka yake yi, sai dai in ya kafirta shine kawai zai hana yi cin gadonka. Amma duk yadda yake da kai, idan ka mutu zai gaje ka. Wannan zunubinsa kuma na rashin kyautata wa iyaye yana nan a ajiye, amma ba zai hana ya yi gado ba. To, saboda haka idan mutum ya rasu dukiyarsa ba shi da iko da ita, wacce yake da iko da ita bayan rasuwarsa a iya zartarwa ita ce wasiya, abin da bai wuce 1/3 na abin da ya saura ba bayan ɗawainiya. To wannan shi ne kawai. To mun ce akwai abu na farko, in muka ɗauki tadumu, muka ce na farko abin da za a yi a dukiyar mutum shine tajhiz, wato kimtsa gawa da shirya ta a kai ta makabarta ta hanyar yi mata wanka, in biya ake, in meye ne duka dai, da sayan likafani bisa shari'a. Mun ce likafani na wajibi shine daga gwiwoyi zuwa cibiya, sauran jiki duka sunna ne ga maza, amma mace dole a rufe mata ko ina a jikinta. Sannan a ɗauki mutum a kai shi makabarta, la'alla biya za a yi motar haya, la'alla wurin da za a binne shi ma, la'alla masu tonon kabarin da sauransu, duk da daga cikin kuɗinsa za a yi wannan. Idan mutum ba shi da kuɗi, To za a yi wannan ne daga dukiyar 'yan uwansa da suke nan, waɗanda suke ciyar da shi lokacin da wato asibai ɗinsa. Wannan shine abu na farko da za a yi. Idan akwai abin da ya saura sai a ce to ana bin sa bashi. To bashi ya kasu kashi biyu, kamar akwai bashi na Allah wanda muka ce kafarori da abin da ya shafi zakka, ya yi sakaci lokacin zakkarsa ya yi bai yi zakka ba har ya mutu. To wannan wajibi a ba da zakka kafin a raba gado, kafin ma a yi maganar wasiya. Wannan bashi ne na Allah. Sannan akwai bashi na mutane, la'alla a kamfani, la'alla a banki, la'alla ɗaiɗaikun mutane, sai a biya wannan wato bashi. Sannan abu na gaba shine sai a ce ya yi wasiya. Idan ya yi wasiya, matuƙar wasiyar ba ta wuce 1/3 na abin da ya saura ba bayan ɗawainiya da aka yi, to za a zartar da wannan wasiya. Ba a neman yardar 'ya'ya ko magada, in dai ba ta wuce 1/3 ba za a zartar da ita kawai. Wasiyar da sai an nemi magada sun amince ita ce wacce ta wuce 1/3 na abin da ya saura bayan ɗawainiya. In sun amince a zartar, in ba su amince ba sai a ɗau 1/3 kawai, haƙƙinsu ne wannan. Da kuma mun ce dalilin wasiya cewa kata wuce 1/3, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqas da ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni ana rajulun zu malin laysa yarithuni illa imra'atun wahida, afa atasaddaqu bi thuluthai mali? Qala la. Ko ba haka ba? Qala atasaddaqu bi nisfahu, shatarahu, nisfu kenan. Qala la. Qala afa atasaddaqu bi thuluthai mali? Qala الثلث فالثلث كثير، إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتخففون الناس. Wannan shine hadisin da muka karanta, muka ce shine hujja na cewa kar wasiya ta wuce me 1/3. To bayan wannan sai a ce to akwai abin da ya saura ɗin nan bayan cire wasiya, sai a ce to gado. Muka ja baiti guda biyu na Sheikh Abdulrahman At-Tilmisani inda ya ce inni mru'un qadal manunuhu kuffina thumma uddiyat duyunuhu wa ba'da dhaka tunfadhu al-wasiya wa yaqa'u al-mirathu fil baqiya. Mun yi wannan, haka ne? To darasinmu na yau shine wannan muraja'a kenan ko? Darasinmu na yau shine asbabul mirath a shari'ar musulunci. A can mun karanta a baya dalilan gado a jahiliya ta Larabawa shine mai gado ya zama namiji, a iya gado da nasaba, namiji ma zai iya gado matuƙar ba yaro ƙarami ba ne. Mace ba ta gado, amma ana gado da tabanni mai da ɗan wani naka, ana gado da hilfu shine ƙawance. Don mun yi wannan maganar ko? Muka ce to bayan zuwan musulunci kuma farko-farkonsa ana gado da ƙaraba, ana gado da tabanni, ana gado da hijira. Ana gado da hijira, in wani ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, an haɗa ku ‘yan uwantaka, idan ɗaya ya rasu ɗayan zai gaje shi, saboda shi wancan ɗan Makka ya baro Makka, ya baro ‘yan uwansa da zai gaje su ko su gaje shi, yanzu an haɗa shi da ɗan uwa na shari'a ɗan Madina. Farko-farkon musulunci ana gadon juna, sai da Allah subhanahu wata'ala ya zo ya yi bayani cewa wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Daga nan aka bar gado da wannan, aka koma gado Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. Ma'abuta dangantaka ta jini sashensu ya fi cancanta da ya gaji sashe fiye da ‘yan uwantaka don shiga addini ko don hijira. To yau hakikanin sabab na gado bayan komai ya yi daidai. Bayan komai ya yi daidai, da me ake gado? Nan ma abubuwa ne guda uku. Na farko alƙaraba. Alƙaraba, ‘yan uwantaka. ‘Yan uwantaka, ɗa zai gaji babansa, baba zai gaji ɗansa, zai gaji kakansa in ta ɗauro, kaka zai gaji ɗansa in ta ɗauro, haka kaka mace ita ma haka. Sannan za a yi gado da ‘yan uwantaka, ɗa, ko mu ce da farko bayan iyaye sai ‘ya'ya, ɗa, jika, ɗan ɗa, banda ɗan ƴa, ɗan ƴa sai an yi tafiya mai nisa tukunna za a ce za a yi gado tsakanin wannan. Sannan muka ce daga nan sai hawashi. Suwaye hawashi? Ikhwa ɗin. Amma da usulu da furu'u sukan aslu ne sunansu, wato hawashi kuma jam'u hashiya. Hashiya shine zanen da yake gefen takarda ɗin na margin, shine hashiya. To kaman ɗan uwa da ɗan ɗan uwa, kaman baffa da ɗan baffa shaƙi da baffa shaƙiƙi, baffa li'abi, ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li'abi, da sauransu. Waɗannan da ikhwa da al'amam su ne hawashi. An gane ko? To idan muka duba gado da ƙaraba, gado da ƙaraba yana fitowa ne ta ɓangare huɗu kawai, babu na biyar. Gado da ‘yan uwantaka yana fitowa ne ta ɓangare huɗu kawai, babu na biyar. Akwai gaba, akwai baya, akwai dama, akwai hagu. Shikenan. Malamanmu sun yi wannan ishara don sauƙin fahimta da sauƙin haddacewa. In dai gado ne da ‘yan uwantaka bai wuce wannan ɓangare huɗu, ba na biyar. Gaba su ne uba, uban uba, uban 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 uba, komai nisa in ta ɗauro. Haka uwa da uban uwa da uwar uwa in ta ɗauro, komai nisa. Wannan su ne gaba. Me yasa malamanmu suka yi masa laƙabi da cewa shine gaba? Waɗannan biyu su ne gaba saboda ai sai da baban mutum ya zo duniya kafin ɗan ya zo. Saboda haka waye a gaba? Baban ne a gaba, shi ma baban kaka ne a gabansa. Haka ne? To sai baya. Su waye baya? Su ne ‘ya'ya, ‘ya'ya maza, ‘ya'ya mata, ‘ya'yan ‘ya'ya maza, su kuma a baya suke. Saboda me? Saboda sai da babansu ya zo duniya sannan suka zo. Saboda haka su ne baya kenan. To waɗannan su ne muka ce su ne asali. Amma hawashi hannun dama, domin an baiwa ƙannai da yayu ikhwa, an ba su lakabin hannun dama saboda hannun dama shi ya fi ƙarfi. To a gado dama ‘yan uwa sun fi baffani ƙarfi. Saboda haka al'akhu shaqiqu, al'akhu li abin, al'akhu li ummin, Ibnu akhin shaqiq, Ibnu akhin li abin, duk suna yin gado in ta ɗauro. Matuƙar ba ɗa, to ɗan uwa zai yi gado. Wato ba ɗa ba uba, ba ɗa ba uba, ɗan uwa zai yi gado. In akwai shaƙiƙi ya kada li'abi, Amma shaƙiƙi kuma bai kada li'ummi ba. Za ku yi mamaki, wata ran mun taɓa zuwa raba gado irin wannan, aka ce a za a baiwa shaƙiƙi, za a baiwa li'ummi gadon wannan mai gora, in baka manta ba. Baka manta ba nufin wannan, eh? Baka manta ba. Ya Alhaji Bala, Allah ji kansa. Ga ɗan uwa uba ɗaya, ga ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ga ɗan uwa uwa ɗaya, muka baiwa shaƙiƙi, muka hana li'abi, muka baiwa li'ummi. Ce haka abin yake? Na ce haka yake. Ina zama ya kai shekara 20. To, iyaye, uba da ‘ya'ya sun kada ɗan uwa. Wa tasqutul ikhwatu bil banina wa bil abil adana kama rawaina. Ikhwa suna faɗuwa saboda ‘ya'ya, haka kuma abil adana, uba mafi kusa. Don abin da yasa aka ce uba mafi kusa a shari'a, kaka ma sunansa uba, uban uba uba ne. To amma ka ce Abul adana, to uba mafi kusa wanda ya haifi mutum kenan. To shi ma in akwai uba da ya haifi mutum, ɗan uwa baya gado, ko shaƙiƙi ko li'abi ko li'ummi. Sannan a hannun hagu akwai baffani, baffa uwa ɗaya uba ɗaya da baban mutum, baffa uba ɗaya kawai da baban mutum, ɗan baffa uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan baffa uba ɗaya, banda baffa uwa ɗaya, banda baffa uwa ɗaya. Wannan sai an je can, waɗannan sun ƙare, su ne waɗanda ake zawil arhami, su ne ake ta saɓani, sun fi kusa da mamaci ko baitulmali ta fi kusa da mamaci. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To wannan ita ce ƙaraba, abu na farko kenan da ake yin gado saboda shi, ƙaraba. Abu na biyu shine gado da auratayya. Idan miji ya auri mata, daga zarar ɗaura aure, inda ɗaya zai mutu, to ɗayan zai gaje shi. Ba maganan tarewa ake ba, ba maganan saduwa da matar ake ba, babu wannan. Daga ɗaura aure in ɗaya ya rasu, to ɗayan zai gaje shi. Saboda haka matuƙar aure sahihi ne, an yi aure sahihi, sai ɗaya ya rasu, to ɗayan zai gaje shi tsakanin miji da mata. Haka auren da aka yi saɓani a kan ingancinsa, wasu malamai sun ce ya inganta, wasu sun ce bai inganta ba. To ƙa'ida shine in aka ji labari a raba auren, tunda akwai saɓani. Ana so a gina aure akan haƙiƙa, yaƙini. To in an yi saɓani akan aure sahihi ne ko ba sahihi ba, kafin a raba sai ɗaya ya mutu, to sai a rinjayar da ɓangaren ingancin, sai a ce su gaji juna. In gane jama'a? Amma idan aure malamai sun yi ittifaki cewa auren bai inganta ba, to idan aka yi shi ɗaya ya mutu, to ɗayan ba zai gaji ɗayan ba, saboda ba a gado don aure wanda ba sahihi ba, sai sahihi, sai wanda aka yi saɓani a kansa, matuƙar ba a raba ba ɗaya ya mutu. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To haka kuma, amin, haka kuma auren nan za mu zo bayanai a kansa masu faɗi insha Allah ta'ala. Sa'annan abu na ƙarshe na uku shine abin da ake cewa alwala'u. Idan mutum yana da bawa, sai bawan ya rasu, wannan bawa ba shi da ɗa, ba shi da uba, ba shi da ɗan uwa, ba shi da baffani, ba shi da dangin da za su gaje shi. Sai a dawo a ce, shin kan waye ‘yanta shi ne? Sai a ce ai wanda ya ‘yanta shi yana can a wani gari ko a wata anguwa. Sai a kira shi a ce bawan da ka ‘yanta bayan ya riga ya zama ɗa, to yanzu ya rasu amma ba shi da magaji, saboda haka ka zo ka gaji kayanka. Sai ya zo ya gaje shi, ya ɗebe dukiyar da ya bari. Kuma wanda zai yi wannan, ko mace ce ko namiji, tana da bawa, in haka ya samu za ta ɗebe dukiyar duka. To idan ta ɗauro aka ce Ka zo ka gaji bawanka da ka ‘yanta, ya mutu ba shi da kowa. Sai aka tarar da cewa shi ma wanda ya ‘yanta bawan ya mutu. Sai a ce ina ‘ya'yansa? ‘Ya'yansa, in ba ‘ya'ya ina ‘yan uwa, in ba ‘yan uwa ina baffani. Yadda ka'idar gado take dai, sai a ce su zo su gaji bawan babansu da ya mutu ba shi da magaji. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Waɗannan abubuwa guda uku da su ake gado kawai ba a musulunci a yanzu, a yau a musulunce in ba wannan ba to babu gado tsakanin kowa da kowa. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To sai mu karanta takardar. Asbabul miras. Kanat asbabul mirasi fil jahiliya huwa tabanni wal hilfu. Wannan yana dan maimaita maka abin da kai a baya cewa dalilan gado a jahiliya shine tabanni, mai da dan wani naka, da ƙawance, wal qarabatu, haka kuma wato kusaci na yan uwantaka. Ɗa a jahiliya ma zai yi gado in dai babba ne. War rujula, kuma sharaɗi ne ya zama namiji. A jahiliya mace ba ta gado. Ma hamlis silahi, tare da ɗaukar makami. Matukar kenan sai mai lafiyan da zai iya ɗaukar makami ya je ya yaƙi, ya kare gari, ya kare ƙabila, ya kare al'ummansa, shi yake gado. Wa fi sadrin islam, amma a farkon musulunci, kanat alhijratu wa ta'akhi bainal muhajirin wal ansar min asbabil mirath. A jahiliya mun sani hijira da yan uwantaka wanda aka hada, Annabi sallallahu alaihi ya hada tsakanin muhajiruna da ansar, tsakanin muhajirun na a farkon musulunci, a farkon musulunci, sadru shay'i awwaluhu, a farkon musulunci. Saboda haka tsakanin muhajiruna da ansar ana gadon juna duk da babu dangin iya ba na baba, amma daga baya ne aka soke. Walamma tamakkana islamu, yayin da musulunci ya kama ƙasa, wa kana fathu Makka, buɗe Makka ya kasance, ja'ala islamu asbabal mawari ko miras. Musulunci ya sanya dalilan gado thalathatan, guda uku ne kawai. Wahiyal qarabatu waz zawaj wal wala'u, shine yan uwantaka ta jini da auratayya da kuma jibinta. Kamar yadda muka ce, wanda ya yanta bawa, idan bawan ba shi da magaji sai ya je ya gaje shi. To zai maka bayanin waɗannan abubuwa dalla dalla. Ya ce alƙarabatu, menene wannan ƙaraba? Kusantaka. Wa hiya silatun nasabi, ita ce alaƙa ta nasaba, allati tarbitul waritha bil muwarrathi, wacce ta ɗaure tsakanin mai gado da wanda za a gada, bi hasbi tadarrujiha fil qurbi wal bu'di, gwargwadon matakan dangantakar ta kusaci ko ta nisa. Idan akwai ɗa to jika ba zai yi gado ba. Idan akwai ɗa ko akwai uba, kaka ba zai yi gado ba. Idan akwai akun shaƙiƙu, akun li'abi ba zai yi gado ba. Haka za gwargwadon kusantakar nasabar ko nisanta. A ce wane ya hana wane ya gado, ko wane ya rage wa wane yawan abin da zai gada, maimakon kaza yanzu ya koma kaza. Wa quwwatul qarabati wa da'fiha, haka gwargwadon ƙarfin kusantakar da kuma raunin kusantakar. Kamithil qarabatil usuli wa in alau, kaman kusantakar asali. Asali su ne iyaye maza da mata da kakanni, ko da sun yi nisa. Wal furu'u wa in nazalu, haka rassa su ne ‘ya'ya da jikoki, ko sun yi nisa. Wal hawashi su ne hawashi, na ce ikhwa da kuma a amam, wato ‘yan uwa da baffani. Alakhtilafi darajatihim, gwargwadon saɓanin darajojinsu. An gane? Wa yulaqibu Ba'adu ulama'ina aljihati tawrith bil qaraba bi alqabin arba'a, za ku gyara ne kawai, bi alqabin arba'a li suhulatil fahmi wa sur'atil hifzi. Wato malamanmu sun yi laƙabi ga waɗannan ɓangarori na gado da ƙaraba da ‘yan'uwantaka, sun masa laƙabi da laƙuba guda huɗu. Na farko, alif, aljihatul amamiyya, ɓangaren gaba, tashmulul usula wal aba'a, al aba'a wal ajdada wal ummahati wal ajda wal jaddat. Wato usul su ne ubanni, kakanni, wato uban uba, wal ummahat da uwaye, wal jaddati da uwayen uwaye mata, ko kuma uwar uba, uwar uba ita ma jaddat ce. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba'un aljihatul khalfiyya, ɓangaren baya, tashmulu jami'al furu'i, ta tattaro dukkan rassa, al'abna ‘ya'ya kenan, wa abna'ihim da ‘ya'yansu, ‘ya'yan ‘ya'ya, wal banat da kuma ‘ya'ya mata. Ba a ce da ‘ya'yansu ba, domin ‘ya'yan ‘ya'ya mata ba ‘ya'yanka ba ne, suna da ubansu can, za su je su gaje shi. Banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi. Suka ce banuna banu abna'ina, ‘ya'yanmu su ne ‘ya'yan ‘ya'yanmu maza, wa banatuna, amma ‘ya'yanmu mata, banuhunna, ‘ya'yansu maza, abna'ur rijalil aba'idi, ‘ya'yan mazaje ne can nesa, su je su gaji iyayensu a can, amma ba za su zo nan ba. Ba a riba biyu, a gaji nan a gaji can, kowa ya shari'a mai adalci. Jimun ba ta'un ake rubuta, jimun. Aljihatul yaminiya, ɓangaren dama, wa tashmulu jami'al ikhwa, ta tattaro dukkan yan uwa, wa abna'ahum wal akhawat, da ƴaƴan yan uwa ɗin, ƴaƴan yan uwa maza, shaƙiƙai ne ko li'abbai, wal akhawat da ƴan uwa mata. Ba a ce da ƴaƴan ƴan uwa mata ba. Yadda ƴar ƴarka ba ta gadonka, haka ƴar ƴar uwarka, ƴar ƴar uwarka ma haka, hukuncinsu ɗaya. Abajada. Dalun, aljihatu alyasariya, ɓangaren hagu, tashmulu jami'al a'mam wa abna'ahum, ya tattaro dukkan baffani da 'ya'yan baffanin. Baffani duka, baffa shaƙiƙi, baffa li'abi, ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li'abi, in ta ɗauro za su yi gado. Waɗan, na'am, ban ji ba. Ba li ummi? Babu ai, babu, babu. To wannan gado kenan da ƙaraba. Na biyu, azzawaju. Daga cikin dalilan gado akwai auratayya. Wahiyar rabitatu allati takunu bainar rajuli wal mar'ati, alaka tsakanin namiji da mace, bi aqdi zawaji sahih, da ƙulla aure sahihi, aw al mukhtalafi fi fasadihi, ko kuma wanda aka yi saɓani wurin bacin sa, idza lam yufsakh qabla al mauti, matuƙar ba a bata shi kafin ɗaya ya mutu ba, bi sharɗi wujudi hadhihi ar-rabita haqiqatan aw hukman, da samun wannan alaka ta auratayya ta haƙiƙa. Menene aure na haƙiƙa? Aure na haƙiƙa shine an zo an zauna, ga wali, ga wakili, ko ga mijin da kansa, an zauna an yi siga ta an bayar da aure, wannan ya karɓa ko ya karɓawa wanda ya aiko shi, shaidu sun shaida, aure ya kullu. Wannan shine aure hakikatan.
Akwai aure na hukunci, kamar auren da alkali ya hukunta cewa ya tabbatar da wannan auren. Kamar mutumin da ya saki matarsa a cikin jini, mutum musulmin da ya saki matarsa a cikin jini, jinin haihuwa ko jinin haida, idan ta yi ƙararsa a kotun musulunci ko gobe ne, idan ta yi ƙararsa a kotun musulunci, matuƙar wannan sakin ba na uku ba ne, in ji daga saki na uku ba ƙari. Idan ta yi ƙara, alƙalin musulunci zai ce a kira mijin. In aka kira shi a ce kai ka sake ta cikin jini, in ya tabbatar sai alƙalin musulunci ya ce to ka mai da ita, in dai saki ɗaya ne ko na ɗaya ne ko na biyu. In ya ƙi za a yi masa barazana da bulala, in ya ƙi a yi masa bulala, in ya ƙi a yi masa barazana da kurkuku, in ya ƙi a kai shi a ɗaure. In ya tsorata ya mai da ita shikenan. Idan duk da wannan ya ƙi mai da ita, alƙalin musulunci zai ce to na mai da ita, kuma ta koma daga ranar haƙƙin auratayya ya hau kanka. Yanzu akwai aure a tsakaninsu, in ɗaya ya mutu ɗaya zai gaje shi ɗayan. Jama'a mun gane wannan ko mu gane ba? Saboda haka ba a saki cikin jini, bid'a ce. Ba a saki cikin tsarkin da aka sadu da matar, bid'a ne. Amma in dai tsarkin da aka sadu da matar ne, laifi ne kawai, amma sakin yayi, kuma ba za a tilasta shi ya mai da ita ba. Waqtal mauti, a lokacin mutuwa din, bi an kanatil mar'atu fi ismati zawji, matuƙar matar tana ƙarƙashin wannan miji, walau lam yadkhul biha, ko da bai sadu da matar ba. Saboda haka wurin maganar gado tsakanin miji da mata, ba wai za a ce sai in mijin ya sadu da matar ba ne. Daga zarar ɗaura aure ko bata tare ba, in ɗaya ya mutu to ɗayan zai gaji ɗayan. Aw mu'taddatan fi talaqin raj'iyyin, ko kuma tana idda a saki na kome. Mutumin da ya saki matarsa saki ɗaya, tana idda bata gama ba sai ya mutu, za ta gaje shi. Ko tana idda bata gama ba sai ta mutu, mijinta zai gaje ta, duk da cewa yanzu ba aure tsakaninsu, amma a cikin iddarsa ta mutu, bata gama idda ba. Wa hasalatul wafatu qabla intihai iddatiha, matuƙar mutuwar ta faru kafin ta gama idda. Jama'a muna bi, muna ganewa, yana shiga yana fita. Ta wa in kanat mu'taddatan min talaqin ba'inin, idan mutum ya saki mace saki uku, wato ya taɓa yin ɗaya, ya zo ya sake yin na biyu, yanzu ya sake ta uku, dama a talaqu marratani, sakin da ake masa kome mayawa biyu ne kawai. Idan ya sake na uku, fa in talaqaha, idan ya sake ta na uku, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, ba za su sake aure ba sai ta auri wani miji, in tasu ta haɗa su, in ya sake ta, in ta gama idda, in sun sake daidaitawa su sake aure. In gane ko? To mutumin da ya saki mata saki na uku, to wannan saki na uku, fa in waqa talaqu fi hali sihha, ya sake ta cikin lafiyarsa kalau, wa mata ahaduhuma, sai ɗaya ya mutu fi athna'il idda, a cikin idda, saki nawa? Sai ɗaya ya mutu tana idda ɗin, fala tawarutha bainahuma, babu gado tsakaninsu, saboda alaƙar da ake tsammanin ko a koma babu ita.
Saki uku ba sake komawa, sai an bi wannan layi da muka faɗa ɗazu. Saboda mai lirtifa'i sababil irfi, saboda sanadin gadon ya ɗauke, wa huwa nikahu, shine aure, babu tsammani yanzu sai ta je ta auri wani, kuma ta auri wani ba dole ne ya sake ta ta dawo nan ba, zai ki sakinta. Ko ka an tsallaka haɗa laƙan ba'inan, kamar a ce ya sake ta saki ukun nan fi mardi mautihi, a cikin ciwon mutuwarsa, biduni talabin minha, ba ita ta nemi sakin ba. Fa in matat hiya, idan ita ta mutu, qablahu, kafin mijin, fala yarithuha, ba zai gaje ta ba. Mutum ne ya kamu da ciwon ajali, mafi yawa irin wannan ciwo in ya kama ba a tsammanin mutum zai tashi. A cikin irin wannan ciwo sai ya saki matar, an gane ko? Kuma saki uku. Kuma sai aka lura wannan miji ya sake ta uku ne don kar ta gaje shi, don ya san zai mutu ba da daɗewa ba watakila.
Malami ne kenan ba.
Eh, ya san abin da ko bai yi da yawa ba da ya san wannan gun. Kuna ji? Sai kawai ya sake ta uku. Ya san aka yi saki uku ba kome kuma ba gado, sai ya sake ta uku. To a nan fa'in matat hiya qablahu fala yarithuha, ba zai gaje ta ba, shi ba zai gaje ta ba.
Ita ta mutu.
Eh, amma matuƙar an sake ta ba da neman ita ta nema ba, da sharadi. Li'annahu, me yasa ba zai gaje ta ba? Asqata haqqahu bi hadha talaqi alba'ini, ya sarayar da haƙƙinsa da wannan aure mai nisa, wannan saki mai nisa. Wa in mata huwa, idan ko ya mutu shi, ya sake ta uku a ciwon mutuwa don kar ta gaje shi, fa innaha tarithuhu, maganinsa kenan, za ta gaje shi ita. Wa huwa qaulul jumhur, wannan shine maganar kunzumin malamai. Wa qala Abu Hanifa, malam Abu Hanifa ya ce innaha tarithu minhu, za ta gaje shi a hakan ma malam tanqadi iddatuha, amma a ganinsa matuƙar a iddan ne ya mutu. An gane ko? Idda bata kare ba. Wa qala al malikiyatu, malikiya suka ce innaha tarithu minhu, za ta gaje shi walau in qadat iddatuha, ko da iddata ta kare, walau tazawwajat ghayrahu, ko ta auri wani mijin. Me yasa? Mu'amalatan lahu bi naqidi maqsudihi, an yi masa mu'amala da saɓanin manufarsa. Manufarsa kar ta gaje shi ko? To sai ta gaje shi. Wasadda li zari'atil firar min at-tawrithi, kuma don a toshe kafa ta yin gujewa gado, ya yi da don ya guje ta gaje shi. Ina fata an gane. Shine malamai suka ce ta yiwu mace ta gaji maza biyu, ta yiwu mace ta gaji maza biyu. Wancan ya sake ta don kar ta gaje shi, ya sake ta uku. Ta zo ta zauna ta yi idda, amma mijin wannan ciwon ne ya kashe shi, mijin farkon. Ta yi idda ta auri wani miji, shi ma sai ya mutu.
Maza biyu.
Za ta gaji mijin farko da ya sake ta uku a cikin ciwon mutuwa don kar ta gaje shi, za ta gaje shi Ta zo ta gaji mijinta na biyu wanda shi ma ya mutu bayan an ɗaura musu aure. A nan ake samun mace ta gaji maza biyu. Eh, jama'a muna ganewa?
Idan kuma ita ta nemi saki ba?
Yau babban da haƙƙinta ya faɗi. Ai mun faɗi wannan. In ita ta nemi saki, to haƙƙinta ya faɗi. A gane jama'a? Wa min dalilin irsi bizawaji qauluhu ta'ala, daga cikin dalilan yin gado saboda auratayya faɗin Allah Maɗaukaki, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Kuna da rabin abin da matanku suka bari idan ba su da ‘ya'ya. Mutumin da yake mata da miji suka yi aure, ɗaya ya mutu, matar ba ta da ɗa, wato matar ta rasu ba ta da ɗa, za a raba dukiyarta biyu a baiwa mijinta ɗaya. Idan da ‘ya'ya kuma, ‘ya'yan nan a gidan ta haifa ko a wani gida ta baro su, to za a raba dukiya huɗu, miji ya ɗau ɗaya. Su kuma mata akasin haka, in ba ɗa ɗaya bisa huɗu, idan da ɗa ɗaya bisa takwas. Jama'a mun gane? To wannan shine dalilin gado na biyu, auratayya. Amma karatun nan yana shiga don Allah? Wanda yake shiga tsakani da Allah ya ɗaga hannu ya ce yana shiga. Yawwa, ni na san wasu baya shiga. Malam Hudu baya shiga, na sani. Don ba ka da takardar ma ba zai da haka ba zai shiga ba. Ba ka da takardar, Malam Hudu? Takarda. Yana fita kuma?
Bayanin da ake kawai ma yana wadatarwa, malam.
Ko?
Bayanin kawai ana ɗauka.
To, alhamdulillah. To, sai mun gama. Wa na uku, gado da jibintar bawa, wanda yana da bawa sai bawan ya rasu, bayan ya ‘yanta bawan ya tafi abinsa garinsu ko anguwarsu, yana rayuwarsa a can, sai ya mutu. Idan yana da ‘ya'ya ko iyaye ko ƙanne ko yayu ko baffani, za su gaji kayansu. Amma bawan nan ba shi da kowa. Aka duba duk aka wawuka ba kowa. Ce jama'a sai dai baitul mali. Ce a'a, kafin nan akwai wanda ya ‘yanta shi yana nan, za kira ya zo ya gado. Ko kuma wanda ya ‘yanta shi wane ne, amma ya mutu, amma akwai ‘ya'yansa ko akwai jikokinsa, ‘ya'yan ‘ya'yansa maza, za a kira su zo su ɗabi gadon bawan da babansu ya ‘yanta. Mun gane jama'a? To shine ya ce, ita alwala'u huwa qarabatun hukumiyatun ansha'aha shari'u bainal mu'taqi wa man a'taqahu. Wata kusantaka ce ta hukunci, ba ta haihuwa ba, ba ta auratayya ba. Hukunci shari'a ta yi, saboda karaba ce ta hukunci wanda mai shari'a ya farar da ita tsakanin mai ‘yanta bawa da bawan da aka ‘yanta. Bi sababi al-itqi, saboda dalilin ‘yantawa. Wa yakunu lis-sayyidi aw asabatihi haqqul irfi, sai shi wanda ya ‘yanta bawa, ubangidan bawa, ko ‘ya'yansa ko ƙannansa, ya su gaji wannan bawa da ya taɓa ‘yantawa. Mimman ataqahu idza mata wala waritha lahu min qarabatin, idan wannan bawa da aka ‘yanta ya mutu ba shi da magada na kusantakan ‘yan uwantaka. Wa dalilu qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, dalilin gado na ɓangaren bawan da aka ‘yanta, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alwala'u luhmatun ka luhmatin nasabi la yuba'u wa la yuhab. Wannan wala'u jibinta wata tsoka ce kaman tsokar dangantaka, ma'ana hukuncinsu ɗaya da dangantaka, ba a sayarwa kuma ba a kyautarwa. Mun gane? Hadisi na biyu, ruwiya anna rajulan, i'taqa 'abdan, an ruwaito cewa wani mutum ya yanta bawa. Faqala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma tara fi malihi, me kake gani akan dukiyarsa, gashi can na yanta shi ya tafi. Faqal annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in mata, hukuncin shine idan ya mutu, walam yada warithan fa huwa lak, idan ya mutu ba shi da magaji, to dukiyarsa ta kace. Kenan in yana da magaji fa, dukiyarsa ta magadansa ce. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu karanta arkanul mirathi da shuruɗul mirath. Akwai wanda Malam Musa ne ko? Bismillah. Wa alaikum assalam.
Aka ce miji zai gaji matarsa rabin dukiya ko da ɗan ba da tare suka haifa ba ko a wani gidan ne.
Eh.
To aka kallon kamar mace ko da fasikanci ta yi ta haifi ɗan, shi ma yana matsayin misali wanda zai hana shi wannan cin rabin.
Eh. Ƙwarai da gaske, don ai ɗan zina yana gadon uwarsa,
Na, na.
yana gadon ‘yan uwansa. Oh, to, ya ce wai ɗan zina, matar da ta yi zina aka samu ɗa, shin wannan ɗan yana cikin masu cire miji daga rabi zuwa 1/4? Na ce ai ɗan zina yana gadon uwarsa da ta yi zinan ta haife shi, uwarsa ma tana gadonsa, yana gadon ‘yan uwansa yayu ko ƙannai na wannan uwar kawai, banda ‘yan uwansa na uba ɗaya amma uwa daban-daban. Na'am.
Sai na biyu, a tambaya ta biyu shine wanda ya saki mace a cikin kamar jinin haila ko inda aka bayani za a maimaita, za a tilasta shi ya mayar da ita.
Haihuwa. Eh, haka.
To wannan saki ya zama na bid'a. To amma in an tilasta shi ya mai da ita, da tsakaninsu ba saki. Amma sai wannan ya faru a cikin na bid'a, to wannan sakin in ya
Allah saka da alkhairi. Na gane wanda ya saki mata a cikin jini, jinin haihuwa ko jinin haida, inda saki ba na uku ba ne, alƙalin musulunci zai tilasta shi ya mai da ita. To idan aka tilasta shi ya mai da ita, yanzu tsakaninsu akwai an taɓa saki, igiyarsu uku, yanzu ɗaya ta yanke saura biyu, na'am, sakin yana nan ana ƙidaya shi.
A wannan gabar.
Karmakallahu.
Wancan ya riga ku.
Ni kuma tambaya ta wajen sai misali abin da ya shafi aure din.
Na'am.
Nan an mana maganan auren da yake sahihi. Bakar makalla, wani aure ne kuma misalin auren da ba sahihi din ba, wanda babu wannan
A auren da aka jefar da rukuni daga cikin rukunan aure ai ba sahihi ba ne. Aka ce jama'a ai aure amma ba sadaki.
A wai ko sun musulunta, musulunta suka yi misali.
Eh, eh.
Auren da suka yi a baya ba aure ne irin na.
Eh, ai idan mace da miji sun yi aure a kafirci, so suka musulunta tare, fabata ala nikahihima, sai su tabbata akan aurensu, ba za a zo a warware ba. Ina fata an gane. Sai dai idan aka gano a kafircin ya auri ‘yar uwarsa, ko a kafircin ya auri wacce bai halatta ya aura ba, kaman matar babansa misali. To in aka gano wacce ba bai halatta ya aure ta ba, ko sun musulunta za a raba su. Idan ko sun haihu kai, ai haihuwa ba ta hana rabawa. Ai bai halatta su ci gaba da zama ba in ya aure wacce bai halatta ta zama matarsa ba. Idan kuma ya sun musulunta yana da mata fiye da huɗu, to ya zaɓi huɗu Daga cikinsu ya zaɓi waɗanda shari'a ta yadda ya aure su, banda waɗanda shari'a ta hana ya aure su.
Akaramakallahu, shi wanda ya sake matarsa don kar ta gaje shi ɗin nan, sai ya mutu.
Sai ta gaje shi.
Yawwa, da ya mutu kuma sai ya bar 'ya'ya biyu, mace da namiji. To shi namijin zai ɗau rabin dukiyar, ita matar ta ɗau rabin dukiyar, 'yar ta ɗau rabin dukiyar ne za a yi.
Ya ba sake faɗa.
Shi mutumin da ya sake matarsa don kar ta gaje shi yana cikin rashin lafiya.
Yawwa, eh, ya sake ta uku.
Yawwa, ya sake ta uku sai ya mutu.
Eh.
To suna da 'ya'ya biyu a tsakaninsu.
Eh.
Ɗaya namiji, ɗaya ta mace. To an zo raba dukiya, shi wannan ɗa namijin.
Ba za ta gaje, ina mata za ta gaje shi. Aka ce za ta gaje shi. Me za ta gada? 1/8. 1/8 tana da 'ya'ya da shi, ko? Haka ne? Za ta gaji 1/8, tana da 'ya'ya biyu, ɗaya namiji ɗaya mace. Za a raba sauran dukiyar uku, namiji ya ɗau biyu, mace ta ɗau ɗaya. Ka gane? Can kai ɗin dai. Na'am.
Malam, ina da tambaya guda biyu da kuma shawari ko kuma observation guda ɗaya.
To. To, yi tambaya dai tukun.
Na farko, aka rama kalla, ina ganin ana zuba mana da yawa.
Ana zuba muku?
Da yawa.
To, kaji wai wani ya ce wai gaskiya. To da baka faɗa ba sai ka ce gaskiya? Me yasa baka faɗa ba da? Wani ya ce ana yin da yawa? A'a, tsaya. To mu je.
Tambaya na farko, aka rama kalla, ƙanwar uba ko addar uba.
Ƙanwar uba. Eh.
Yawanci malam ita uba zai yi gado, amma ita ba a ambatonta.
Amma ban da ita. Eh. Eh. Ba ta gado.
Eh, me hikima, aka rama kalla?
A wannan hikimar haka Allah ya ce a yi.
Na biyu aka rama
Ajaban a Muwatta, in Allah ya kawo mu wurin za ku gani. Ajaban lil'ama. Turafu wala tarithu. Abin mamakin kanuwar uba ko yarsa. Ana gadon ta ba ta gado. Ajaba. Abin mamaki. Haka yake a Muwatta, za mu gani insha Allah ta'ala. Na'am.
Sai na ƙarshe, a misalin inda ya shaƙiƙiya za ta yi gado, inda shaƙiƙiya da li'ummai da li'abbai za su yi gado, amma li'ummai za su yi gado, li'abbai ba za su yi gado ba.
Ya. Eh. Eh.
Kamar misali aka maka nan fahimci abun sosai, kamar ta yaya zai haka zai faru?
Yawwa. To, da ba don kana tsoron mutuwa ba sai in kashe ka. Wataƙila za ka fi ganewa in ka yadda. A to in ba ka yadda ba sai ka zama kamar. Da sai mu ce kai ne ka mutu. Muka ce Allah ya ji kanka kuma Allah ya sanya ka aljanna tare da mu gaba ɗaya. To da ka mutu ɗin nan ba ka da ɗa. Kaga inda ake maganar ƙannai da yayu su shigo kenan. Ba ɗa ba uba. Yanzu masu gadonka matanka ne kawai da ‘yan kana da ƙannai uwa ɗaya uba ɗaya, kana da ƙannai uba ɗaya, kana da ƙannai uwa ɗaya. Kana ji ko? To su ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya da ‘yan uwa uba ɗaya su asibai ne, sai abin da ya saura za su ɗiba. Ɗan uwa kuwa li'ummi yana da rabansa ajiyayye. To in an zo gadon sai a ce to kai ɗan uwa shaƙiƙi za ka yi gado saboda ba uba ba ɗa. Sai a ce kai ɗan uwa li'abi, ɗan uwa shaƙiƙin nan ya kore ka. Ka gane ko? Tun da ba ka da rabo ajiyayye kuma dama wannan shaƙiƙi ya kori li'abi. Sai a ce to kai li'ummi kana da rabo ajiyayye ka zo ka ɗauna ka. Kai kuma li'abi kai masa addu'a Allah ji kan mamaci amma ba ka da gado.
Li'ummi zai samu gado mana, ai mun faɗa. Na'am. Amma kun san lokaci yayi? Malam Sani? To kai naka na ƙarshe insha Allah ta'ala. Amma shawarar ita ce kace ana yi da yawa din? Ko me shawarar dama? Kace kana da shawara. Sai kace shawarar ita ce abin da ka faɗa ana yi da yawa? To. Ba yi dukhuli ba. Eh. A ina ruwanmu da takaba, maganar takaba muke ko gado? Ka gane? Fa in dallaka min qabl an tamassuhuna fala juna me fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhun. Suratul Ahzab. Wace baka sada ita babu idda kanta.
Wancan da ya ce almautu ka dukuli ɗin nan.
Eh?
Inda ya magana almautu ka Cikin askari.
A ina ne? Yace me?
Almautu ka dukuli.
Almautu kaddukhuli.
To za ta ci gado aka yi bayani.
Eh?
Shine nake tambaya, za ta yi ta kaba ko ba za ta yi ba nan? Tunda mutuwa ne ba saki ba.
Oho. Kana nufin aho za ta yi takaba wannan dole. Ba saki ba ne, gaskiya ne. Eh, wannan za ta yi takaba amma in saki ne ba idda, gaskiya ne. To rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.